Ƙungiyar 'yan tada kayan baya dai ta ƙungiyar Boko Haram sun shirya kai wani mummunar farmaki jihar Kano. Masu sauraro dai, kamar yadda kuke ganin waɗannan hotunan muggan makamai da kuma kayan sojoji su ne dai aka kama a hannun wannan 'yan tada kayan bayan ta ƙungiyar Boko Haram a daidai lokacin da suke yunkurin kai wata mummunar farmaki cikin babban birnin ƙwaryen jihar Kano Dabo. A kazalika dai kuma masu sauraro, za dai ƙara sauraron irin mummunan ta'asan da 'yan tada kayan bayan suka yi wurin kashe mutane akalla sama da mutum 40 a jihar ta Yobe da ke ƙasar ta Najeriya. Haka zalika dai kuma masu sauraro, za dai ƙara jin wasu kalamai wanda shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi akan jamhuriya ta Nijar, akan cewa tabbas yana matuƙar sanya ido a jamhuriyar Nijar, ba don haka ba da tuni an zubar da jini waɗanda ba su dace ba. Haka zalika za dai ƙara sauraron wasu maƙudan kuɗaɗe wanda a ƙasar Faransa ta dawo a Najeriya da su, wanda dai aka ce cewa kuɗin da Abacha ne ya kai. Amma masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Wata rundunar haɗin gwiwa ta sojojin ƙasar ta Najeriya tare da hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS a Najeriya sun yi nasarar daƙile wani yunƙurin kai hari da masu tayar da ƙayan baya da ake zargin 'yan ƙungiyar tayar da ƙayan baya ne na ƙungiyar Boko Haram da suka shirya yi a jihar Kano Dabo. A wani samame da aka kai maɓoyar 'yan ta'addar da safiyar ranar Juma'a 3 ga watan Nuwamban shekara ta 2023, dakarun rundunar sojin Najeriya ta Birgediya tare da haɗin gwiwar DSS sun kai wani shiryayyen samame a ƙaramar hukumar Gezawa da ke jihar Kano. A cewar sanarwar daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojin Birgediya Janar Onyema Nwachukwu ya fitar a shafin sa na Twitter wato X. Sanarwar ta ce an kai samamen ne da nufin gano da kuma kama 'yan Boko Haram bayan yin amannar cewa suna shirya kai wani gagarumin hari a cikin babban birnin ƙwaryan jihar Kano Dabo, wanda kuma cikin ikon Allah aka samu nasarar daƙile su ba tare da ɓata lokaci ba. Sai dakaru suka ɗauki mataki inda suka kama mutum biyu da ake zargin mayaƙan ne, waɗanda a yanzu haka ake tsare da su. Tabbas dai lamarin na zuwa ne kwana 4 bayan da ƙungiyar ta kai wani mummunan hari a jihar Yobe, yayin da ya sanadiyar mutum akalla sama da mutum 40 a jihar ta Yobe. Kamar yadda 'yan sanda suka sanar, harin na jihar Yobe ya zama wani gagarumin irinsa na farko da aka kai jihar a cikin wata 18 da suka wuce, kamar yadda 'yan sanda suka bayyana a ranar Laraba. Rundunar sojan Najeriya ta ƙara da cewa rundunar haɗin gwiwar ta sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma da DSS sun kwato bindiga ƙera AK-47 guda biyar da kuma jigidan harsasan AK-47 ɗin shi ma dai guda biyar da na'urar harbo rokoki da gurneti da kakin sojoji da kuma bamamai da kuma sauran munanan makamai wanda suka shirya kai farmakin jihar Kano. Allah kuma bai ba su nasara ba. Haɗin gwiwar rundunar sojin da ta sauran hukumomin tsaro babban misali ne gudanar da aiki bisa tsari da kuma nuna ƙarfin ƙoƙarinmu don magance ta'addanci da sauran matsalolin tsaro. Nasarar da aka yi a samamen ta jaddada ƙoƙarin rundunar sojin na kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa. Rundunar sojin Najeriya za ta ci gaba da ƙoƙarin yaƙi da kuma durƙusar da ta'addanci da sauran matsalolin tsaro a faɗin ƙasar baki ɗaya. A ƙarshe rundunar sojin ta yi kira ga jama'a da su dinga taka tsantsan tare da haɗa kai da runduna da sauran hukumomin tsaro don samar da ingantattun bayanai da za su taimaka a ayyukan magance matsalar tsaro da ake yi. Rundunar Najeriya tana jaddada sadaukarwarta don kare ƙasarmu da kuma neman goyon bayan mutanenta. Ƙungiyar Boko Haram dai ta sha kashe mutane da sace su a jihar Borno, inda can suka fi aiwatar da ayyukansu tsawon shekara 14. Ƙungiyar dai ta fara ayyukan ne a shekara ta 2009, inda ta kashe dubban mutane tare da raba dubbai da mahallansu, lamarin da ya sa aka shiga cikin munanan yanayin jin ƙai musamman a jihohin Borno da kuma Yobe. Bayan mutuwar shugaban na biyu Abubakar Shekau a watan Mayun shekara ta 2021, sai ƙungiyar ta shiga ruɗanin shugabanci inda aka samu rarrabuwar kai a cikinta. Daga bisani dai suka ci gaba da faɗa suna kashe junannakinsu sakamakon rikicin shugabanci. A nan ne dai har Allah ya fara sanya musu masifa a cikin zukatansu da kuma sanya wa al'umma zaman lafiya sakamakon irin rigima da ke tsakaninsu.
Amma sai dai kuma a duk da hakan dai sai da ƙungiyar a kusan sama da shekara 18, sama da watanni 18 kenan ba su yi wannan mummunar ta'asan ba, sai da suka aikata hakan a jihar ta Yobe, inda suka kashe akalla mutane mutum 40 tsakanin ranar Litinin zuwa Talata a jihar Yoben, Najeriya, bayan dawon wasu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne da suka harbe wasu mutane ƙauye tare da tayar da nakiya. Akalla mutum 40 ne aka kashe daga tsakanin ranar Litinin zuwa Talata a jihar Yoben, Najeriya, bayan da wasu da ake zargin mayaƙan ne suka harbe wasu mutanen ƙauyen tare da dasa nakiya a wani gagarumin hari na farko da aka kai a jihar a cikin watanni 18, kamar yadda 'yan sanda suka bayyana a ranar Laraba. Harin ya faru ne da misalin ƙarfe 8:30 na daren agogon Najeriya a ranar Litinin a ƙauyen Gurokaye da ke ƙaramar hukumar Gaidam, ji mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Abdulkarim Dunkus. Ya ce 'yan bindigan sun buɗe wuta akan mutanen ƙauyen inda suka kashe akalla sama da mutum 17. Sai kuma a ranar Talata wata nakiya ta fashe ta hallaka mutum 20 a lokacin da suke komawa gidajensu daga jana'izar mamatan da aka fara kashewa a farko. Ƙungiyar ta sha kashe mutane da sace su a jihar Borno, inda can suka fi aiwatar da ayyukansu na tsawon shekaru da dama. Tabbas dai lamarin ta'addanci dai a ƙasar ta Najeriya har yanzu dai abin na ci gaba da ciwo al'umma tuwo a ƙwarya, inda dubunnan al'umma dai suke ci gaba da yin Allah wadai irin wannan munanan farmake-farmake da kuma hare-haren da 'yan tada ƙayan bayan suke kai wa al'umma. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta ce cewa Faransa za ta dawo da ƙasar da kuɗi aƙalla kimanin naira miliyan 150. Fadar shugaban Najeriya ta ce Faransa za ta dawo ƙasar dala miliyan 150 na kuɗin da tsohon shugaban mulkin sojin Najeriya Janar Sani Abacha ya sata. Fadar shugaban ƙasar ta bayyana haka ne a ranar Juma'a lokacin da shugaba Tinubu ya karɓi baƙuncin ministan Turai da harkokin wajen Faransa Catherine Colonna a fadarsa da ke babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Tinubu ya ce ya ji daɗin labarin dawo Najeriya kuɗin Abacha da Faransa ke shirin yi, inda ya ce za a yi amfani da kuɗin wajen samar da ci gaba a ƙasar. Shugaban ya kuma yi farin ciki da irin ƙaruwar hulɗa da dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, musamman ma a ɓangaren sauyin yanayi da kuma ci gaban tattalin arziki, ilimi da kuma raya al'adu. Tinubu ya kuma yaba da rattaba hannu kan yarjejeniyar Euro miliyan 100 tsakanin Najeriya da Faransa don tallafawa shirin IDIS, wani shiri ne gwamnatin tarayya na inganta zuba jari a fasahar sadarwa da kuma masana'antu na fasaha. Ministan sadarwa da ƙirƙire-ƙirƙire Dr. Bosun Tijani da ministan harkokin ƙasashen waje na ƙasar Faransa ne suka rattaba hannu kan yarjejeniyar a wani taro da aka yi a gidan Tafawa Balewa a hedkwatar ma'aikatan harkokin waje. A nata jawabin, ministar ta ƙasar Faransa ta miƙa saƙon fatan alheri ne ga shugaba Emmanuel Macron tare da bayyana shirin Faransa na faɗaɗa haɗin gwiwa da Najeriya a ɓangarori da dama. Sai dai kuma dubbannin 'yan Najeriya dai gani suke fa tabbas wayannan maƙudan kuɗaɗen ina ma an kawo su kawai a raba 'yan ƙasa su mora.